Ba.
SOT on the beat.
Rashin sani yakan sa da na sani. Uwar gida ce kawar amarya.
Rashin sani yakan sa da na sani. Uwar gida ce ƙawar amarya.
Uwar gida ce mai sa amarya zama a murhu. Share hawaye ki zo ku zauna zama na sulhu. Yau da gobe in za ku jure ba ku yi ihu. Cikin zuciya ta ce kina ciki kamar su ihu. A wanga hali.
Ƙawar amarya koko amaryar ce ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi. Ƙawar amarya koko amaryar ce ba mu sani ba.
Yanzu za ki wuce kenan.
Wallahi zan wuce.
To shikenan, ba matsala.
A duk yanda ake ciki dai zan dinga kiran ki.
Ba matsala, Allah ya sanya alkhairi. Yanzu dai mu je in raka ki bakin titi.
A'a, ni ban ce ba, ki zauna ki huta wanki. Ke da kike buƙatan hutu tun kafin ma cikin ya kai lokacin da ya motsa jiki. Ya kamata yanzu ki huta.
Kin ji ki da wata magana. Ke dai yanzu mu bar wannan magana. Ke baki zo da mota ba ne?
Kin ga wallahi gajiya nake da tukin baro ta ma na yi a gida, motan haya na shigo.
To.
Wallahi.
Ka ji Hajjaju.
Dan Allah ki bari, ke kin fiye tsokana.
Hajjaju ya yi maka. Sai mun yi waya.
Zana so ta zo ba. Ƙawar amarya koko amaryar ce ba mu sani ba.
Abokina, ka san wani abu da yake ban mamaki?
A'a.
Wallahi yarinyar nan bala'in wani ne.
Allah.
Saboda duk wani abu da muke, ka san recording take?
A'a ba.
Wallahi na gaya maka. Ka san ita fa yarinyar da kake gani ba ta son ƙarya. Amma kuma tun daga farkon haɗuwar mu har zuwa yanzu ƙarya nake mata. Kaga kuwa in yarinyar ta gane akwai matsala.
Ka san me nake so da kai?
Sai ka faɗa.
Kwantar da hankalinka za ka yi, ka tsaya ka nutsu, ka ja abin da ka ja, in ya so daga nan tunda dama rabuwa kake so ita ka samu damar rabuwa da ita kenan.
To. Kai dai bari. A hankali za mu ja kuɗaɗe jikin yarinyar saboda akwai kuɗi jikinta. Kuma sannan ga tausayi.
Allah. Shege nawa. Ce mu za ka kai ma ka da boss ɗinka. Dama ya wurin da kai ne mai da ka ustaz.
A sai dai kakan ustazu.
Wajen hajiya.
Kai inna na.
Wajen hajiya.
I am Duan.
Wajen hajiya.
Akan.
Gaskiya ne. Ya kamata eh. Dai ta cikin rasa rasa sun ɗan rage ta kasan fa mugun yunwa nake ji.
Kuma ba ka yi. Zai sarkin aski. Ni da baka haƙuri sai mun dawo fa za a abun nan fa. In ka san to.
Da Allah ka ɗan rage mai wani abu mana.
A kai ka na ga ba.
Ba kuma yana. Ba ba za a shi ke mutumin. Sai mun zo an jima.
Ƙawar amarya koko amaryar ce ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba san da shi ba. Ƙawar amarya akwai ranar da ba za na so ta zo ba. Ƙawar amarya.
Ango, ango ka sha ƙanshi.
Uban ango ya
Sani ba. Akwai cikin naɗi, akwai abin da ba san da shi ba.
Me yasa kake irin wannan abu?
Ƙawar amarya akwai ranar da ba za na so ta zo ba.
Mutumina, Bari ka jin gaya ma wani abu. Ka san shiga wani ta wannan harkar kake gani fa kasara ce.
Awa, awa mutum. Labarin ga ma gaskiya zuwa mu duniyar ma gaba ɗaya ka saya ci. Allah, tare da Allah. Da gima uban wata kasance abin da zai faru ya faru.
Akwai Cikin naɗi.
An gama Allah.
Akwai abin
Ke Salma! Salma!
Ƙawar amarya, akwai ranar da ba za na so.
Wai lafiya kike mun wannan irin kira haka?
Ƙawar amarya.
An yanka ta tashi.
Me aka yanka aka ya tashi?
Na ga
Mijina fa kika ce. Miji. Wannan irin maganar banza ce. Ai maganar banza yake gaya mu.
Ke ina miki maganar zahiri, na ga shi sai lobayya yake da watakila ma aure zai ƙara.
Idan Allah gafara, baki da lafiya wallahi. Allah ya baki lafiya. Jini wannan maganar banza kike gaya mu. Kin ga tafiya ta ban da lokacin wannan magana.
Ina gaya miki na ga mijinki da wata yanzu yanzun nan kina ce min ban da lafiya? To, shikenan.
Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba a san da shi ba. Ƙawar amarya, akwai ranar da ba za na so ta zo ba. Eh, ƙawar amarya, koko amaryar ce ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba a san da shi ba. Ƙawar amarya, akwai da ba za na so ta
Nura. Me ya karazana haka?
Ba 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 komai wallahi.
Saurin me kake kuma ina za ka?
Ka manta baka gyara maɓallin rigan ka ba.
Ina gurin sauri ne.
To yanzu ina zaka je?
Wallahi tallahi ai aiki zan je wajen ta nema.
Wajen ta kuma?
A can wajen aiki ta Hajiya Babba ba. Hajiya Babba can ai ita ce za ta nema mana aikin ai.
Tun jiya muke gidan nan da kai, amma ka kasa ka gaya min komai a kanka. Gaskiya ka canza.
Ya haƙuri. Wallahi garin sauri ne ma na mamaci jiya ban gaya miki cewa zan je wajen ta ba. Ba ki haƙuri, zan je wajen aiki.
To yanzu zaka fita, ka ci abinci?
Kake damu. Ina ne ba ma daɗewa zan yi ba. Ai nan da nan zan dawo. Ko kun ga na ma mance garin sauri na mance takardun aikin a ɗaki, bari na kai su.
Ikon Allah.
Na? Ni zan
Inna, gaskiya lamarin mai yana bani mamaki. A ce damuwarsa ni ya kamata ya fara gaya mawa kafin har wani ya san damuwarsa. Amma yanzu kwata-kwata mai ya canza.
Ni ma na ruɗe, amma ki yi haƙuri Salma. Na san dai yanzu fita yi, amma in Allah ya da in ya dawo ko menene sai zai miki bayani.
Haba inna, ai ya kamata ya sanar da ni ko ma menene yake faruwa.
Ki ƙara haƙuri. Ki ƙara haƙuri. Ai dai zai dawo gidan. Kuma ko me yake ciki sai ya faɗa.
Akwai abin da ba a san da shi ba. Ƙawar amarya, akwai
Haba abokina. Kai tuntuni ina nan kuma kai nake jira ba. Wallahi tallahi. Kai kai.
Na ɗan biya ta gidan su Salima ne. Na haɗo shinkafa da wake.
Gaskiya ne, shi yasa na ka ɗan yi ko ulula abin ka.
Kai mutumi na, zan bari kai na kulle ne?
Wallahi tallahi.
A'a ba mutumi na, zan bari kai na kulle ne. Ai a cikin wannan rayuwar da kake gani gwara ma da abin da ya kamata mutum kawai yayi.
To kai mutumi na ni. To ina ma na jefar da hulan ne.
Ah, na fa tuna fa yau za ku je a yi gwajin jinin nan.
Ka san a cikin gida gaba ɗaya ruɗuwa ne. Wallahi na gurin fitowa ƙofar gida nan dokin ƙofa ya taɓa hular kaina. Wallahi tana ma zauren namun ce ban ɗauke ta wurin sauri zuwa gurin ka. Na gaya maka fa wallahi ruɗewa ne gaban babanmu. Tana ina za ka ina can gidan hajiya can ka dan na rabu na ruɗe na kasa mata magana.
Ba dole ka ruɗe ba, ba gaskiya al'amarin.
Can ma
Ai mutumi na, ina gaya ma na riga ni na yi mafarki. Jinin nan an je an gwada ya bada successful.
Kai.
Allah. Allah. Kai mutumi na.
Yanzu ya za a yi ne?
Alhaji Faisal.
Bara uban Alhaji Faisal.
To in ka isa ka je ka canza suna a gaban ta ka ce kai Alhaji Nura ne.
To, kuma ba zai canza mutum. Yanzu ka san da za a yi?
A.
Za a ɗan samu na mota na?
Kai. Mutumi na, dole fa ya kamata in rage ma wani abu. Ina da wata ragowar 700.
Yanzu abin da za a yi guda ɗaya ne. Bari in baka 200.
Dai na laifin ka ban 500 ɗin riƙe da.
Ɗari kai. Alƙur'an ba zan baka 500 ɗin nan ba, 200 zan baka.
Ka dai ban 500.
Ka yi haƙuri ka ansa 200 nan. Na rantsi da Allah. A hakan ma fa hannun jari na sa a cikin wannan lamarin.
A 200?
Yes.
To ya zan yi tunda na raba ka da ita.
To hannun jari na sa ba kaka ce ban gama ba. To kai na kai ne.
Ni zan biya can hau mota dan can zan je.
To mu je biya ta gidan babu mai dan wake don an tsaya masa.
A haka ma ya kaji ka kara?
Ba koshi ni ke gare.
To zo mu je daga can na hau mota ni ma.
Ba damuwa.
Ƙawar amarya koko amaryar ce ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba a san da shi ba. Ƙawar amarya akwai ranar da ba za na so ta zo ba. Ƙawar amarya koko amaryar ce ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba a san da shi ba. Ƙawar amarya akwai ranar da ba za na so ta zo ba. Ƙawar amarya koko amaryar ce ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin
Inna, kin ga tun ɗazun sai faman kiran shi nake a waya, tun ɗazun bai ɗauki wayana ba. Na yi na ya ɗauki wayana bai ɗauka ba.
Salma, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Kila inda ya je ɗin, kila akwai wani interview da ake musu ne. Kin ga kuma ana musu interview kila ba zai ga kiran naki ba.
Haba inna, ya bar gidan nan fa bai ci abinci ba, ni matsala na ma ya ci abinci ko bai ci ba. Ina ta kiran shi bai ɗauki wayana ba, ko ba komai zai ɗauki wayana.
Salma, na fahimci abin da ke damun ki. Kin ga tunda aiki ya je nema. Na san yana sane da ke kuma in Allah ya yarda za ki ga ya dawo. Ki yi haƙuri. Har ya dawo. Tunda ya gaya miki, ya sanar da ke neman aiki za shi. Kuma kin ga zaman banzan nan bai dace da shi ba. Ki yi haƙuri.
Ranar da ba za na so ta zo ba. Ƙawar amarya koko amaryar ce ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba a san da shi ba. Ƙawar amarya akwai ranar da ba za na so
Wai ake cikin magana gwajin jinin nan?
Kai, gwajin jini fa komai normal ne da ita.
A baralla.
Wallahi tallahi maganar jini. Lafiya lau ina gama.
Ba wani.
A ba komai yanzu.
Ai mutumi na.
Allah.
Ai mutumi na.
Akwai
To shi ne za a sa magana bikin nan.
Ta ce da zaran mamansu ta dawo nan da
da ba a san
Ya daura auren nan da wata biyu. Haba abokina, da wuri haka?
Kai, to me za mu jira? Ba goma mu yi mu tattara gama ba.
Ai mutumi na, ya kamata a ce duk yanda za a yi.
Kafin a yi maganar bikin nan a san yanda za a yi mu ɗan jijja wasu abu daga hannunta.
Kai, ka kwantar da hankalinka, wasu kuɗi za mu ja. Na rantsi kai wasu maƙudan nerori, kai miliyoyi ma zan ce ma.
A baralla.
Allah wallahi na gaya ma.
Allah yana
Gwanjan nan za ta dawo mu fara yin
Na ta fashe ta catas Allah. Kai ba jira ba?
A ba.
Wato me za mu jira bayan harka ta riga ta zo?
Ba matsala. Allah dai ya rufa mana asiri kawai wannan abu.
Wallahi amin. To amma ka so na abu? Bari in shiga gurin yan aljanna. Je ɗan lallashi ta.
Kai kaga matsala ta da kai kenan, duk lokacin da za mu haɗu da kai sai ka magana aure. Duk lokacin da za mu haɗu wani lokacin ma sun ga kamar gori kake mu dan ban da aure.
Ba magana gori. Wallahi ya kamata tunda na ɓata mata rai.
Akwai abin da ba a san
Kai mutum na to sai dai mun haɗu.
Ba ya mu da.
Ba matsala.
Ba yawa.
Akwai ranar da ba za na so. Akwai ranar da ba za na so.
Sunana Jamil Isa, wanda aka fi sani da Garkuwar Matasa, ɗan takarar kamsila na Rigasa Ward. Ina ba da shawara ku tsaya ku kalli wannan shirin mai suna Ƙawar Amarya, saboda tsakani da Allah na ga yadda ake ɗaukan aikin da yanayin abubuwan da na gani na cikin fim ɗin wanda zai faɗakar ya nishaɗantar da ku. Ina ba da shawara ku tsaya ku kalli wannan shirin mai suna Ƙawar Amarya a channel ɗin Kafar Hausa TV. Da ni da ku Da sauran al'umma gaba ɗaya, mu tsaya mu kalli wannan shirin, saboda wannan shirin gaskiya yana da kyau mutane su kalle shi, saboda faɗakarwar ni da na gani ya kamata ma ba ma sai na ja ku da dogon magana ba, ku je ku kalli wannan.
Ƙawar amarya koko amaryar. Ƙawar amarya koko amaryar ce, ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba a san da shi ba. Ƙawar amarya, akwai ranar da
Wai me faru? Na ga gaba ɗaya sai faman kunci ciki, me haka? Haba, haba.
Ƙawar amarya koko amaryar ce,
Wallahi biki na ga kamar fushi. Me faru ne haka?
Waya ba zan jawo shi ba ne wai. Ɗazun ka zo ka canza kaya ko magana ba kan ba. Kana ta sauri.
Allah sarki su. Wallahi ɗazun nan nace ga na zo na canza kayana tafi ina so. Wallahi wani uzuri ne. Amma ke kin san ai haka kurin ba zan yi haka ba. Haba mai. To ki ɗan yi murmushi in gani.
Nan na da kai ka fiye daɗin baki.
To in ban miki daɗin baki na sa ki farin ciki ba zan sa. Ma ba mai ɗan yi dariya ne.
Na ji yanzu dai ba wannan ba. Ya maganan cikin ka?
To, ai magana ciki na kin san ni a harkar abincin ki babu wani magana wani packaging ko girman kai. Kawai ki je ki kawo min girki in da. Yawwa.
Ɗazun wannan ƙawar tawa ta zo.
Ce kenan?
Wanda nake baka labari ta bani 50,000 ɗin nan. Ta zo ma ta gaya min za ta yi aure, ta samu mijin da za ta aura.
A'a, Allah sarki. Ce abun ya zo.
Kai, muna da shan biki.
Gaskiya na taya ta murna. To Allah ya sanya alheri. Allah ya sa a yi da mu.
Yanzu dai bari in kawo maka abincin.
A to shikenan, yi sauri da Allah dan koyin wa nake ji.
Ai na san baka wasa da cikin ka.
Koko amaryar ce,
Allah ki sauri ba.
Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba a san da shi ba. Ƙawar amarya, akwai ranar da ba za na so ta zo ba. Ƙawar amarya koko amaryar ce, ba mu sani.
Kai, cin abinci a nan gurin anya zai yiwu mu? Kar fa ina cikin cibin gaba wasu saurari sun zo zuru zuru da su. Amma
Ba san da shi ba. Ƙawar amarya, akwai ranar da ba za na so ta zo ba. Ƙawar amarya koko amaryar ce, ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba a san da shi ba. Ƙawar amarya, akwai ranar da ba za na so ta zo ba. Ƙawar amarya koko amaryar ce, ba mu sani ba.
Kai namijin duniya.
Malam, wani namijin duniya malam, ina nan ina fama da rayuwa malam. Kai, ka bari kawai. Abubuwan ne ba a cewa komi.
Allah mutumina.
Wai za ku jima a nan gurin ne? Na kun zo kun nemi guri kun zauna.
Daga zuwan mu koran mu kake yi ne?
Ba kore ku nake ba. Wai inda magana sai ku faɗa abin da za ku faɗa.
Hai mutumina. Kai banza ne, magana ce muka zo da ita ta karuwa ta kuɗi.
To harkan kuɗi ne da gaske? To amma fa ku sani idan fa bashi ne fa ban da shi. Dan fa wancan ma ba biya ba.
Wai kai Ibrahim, ko dai za ka kawo mu abinci ne kake ta so mu tashi mu tafi?
Ba wani abinci. Kawai dai ku yi magana za ku yi ku tashi ku wuce.
To na ka ina tsuwa ne, kai kana ta so mu tafi, anya ba abinci za ka kawo maka ba Ibrahim?
To ina ji, mu gama maganan sai ku wuce kawai.
Kai mutumina, kuɗin nan mu kai za mu bawa. Ko mu kai za mu bawa.
An ka baka kuma ƙara ma. Sai ninkin ba ninkin ma za ma.
To.
A ka zo kana
Ina jin.
Kai mutumina, harkan kuɗi ba a wasa da su.
To ya abin yake?
Ƙawar amarya koko amaryar ce, ba mu sani ba. Akwai lauje Cikin naɗi akwai abin da ba a san da shi ba. Ƙawar amarya, akwai ranar da ba za na so ta zo ba. Eh, ƙawar amarya koko amaryar ce ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba a san da shi ba. Ƙawar amarya, akwai ranar da ba za na so ta zo ba. Eh, ƙawar amarya koko amaryar ce ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba a san da shi ba. Ƙawar amarya, akwai ranar da ba za na so ta zo ba. Eh, ƙawar amarya koko amaryar ce ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba a san da shi ba. Ƙawar
Sun karɓi ₦500,000 a gurina akan sati 2 za a dawo da shi. Yanzu kusan sati 4 kenan garo ba a dawo da kuɗin nan ba. Hello Hajiya.
Ina jin ka.
Da mu ki zo mu je.
Anti Kairat, ko dai ni zan zaɓi ƙawar amaryar.
Misira, na san shi ne damuwarki. Ki faɗa ki ƙara. Ƙawar amarya dai ni ce.
Na yi gaba na ba. Ka kwantar da hankalinka mana.
Gaskiya ne amarsu ta ango.
Kai, cin abinci a nan gurin anya zai yi mu?
Kai kake na kuka ba. Da baka ci bashin ko zai ba.
Kuma bara ka ji na gaya ma. Na rantse da sarkin da ya aron lokaci da